Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa a cikin littafin Mai Dalilin Aure, karatu na uku, wanda Wilberforce Family suka rubuta. Karatu na baya mun tsaya inda Salima take gaya wa Honorable cewa banda fa wancan taimako da za ta yi musu wajen gwaje-gwaje na mutanen da suke ɗauka suna aiki da su, zama kuma ta iya koyarwa. Ban san BSc Biology da koyarwa ba, amma dai na san B.Ed suna iya koyarwa. Ko a ina kika koyi teaching? Muryar wannan saurayin ce ta shiga kunnenta. Sai dai kuma jin wannan tambaya da ya mata kawai murmushi dai. To ai wannan yawanci za ka ga da mu ɗin da su duk kusan abu ɗaya ne. Suna yin abin da muke yi, mu ma muna yin abin da suke yi. Tunda dai ka ga ai duk biology biology ne. Wanda ma yayi engineering ko wani abu dai za ka ga suna iya yin teaching. Kai ko likitanci ka karanta, in kana son teaching sai ka ga ka zo ka yi. Da ɗan yi jim a cikin ranta, duk da yake dai a fuskarta bai nuna ba, to amma haushi take ji, tana cewa da ma ta sani ba ta ma faɗo wannan maganar ta za ta iya koyarwa ba. Ta bari kawai a iyakacin abin da ta faɗo. Wataƙila ma wannan shi zai sa aikin ma ba lallai a ɗauke ta ba. An ɗauke ki. Muryar kawai da ta ji ta shiga kunnenta kenan. Lamarin da ya sa ta ɗan ɗaga gira. An ɗauke ki aiki a wannan kamfani. Sai dai ina ganin ba koyarwa muke buƙata ba. Wancan dai abu na farko da kika faɗa. Tabbas mun rasa kuɗi da yawa, ba ma kaɗai abin da aka rubuta a jaridu ba. Akwai wanda muka rasa ta ƙarƙashin ƙasa. Inda za ki taimaka mana wajen gwada mutanen da muke ɗauka muna gwajin magani a kai, tabbas ba ƙaramin taimako za ki ba. Har yanzu Salima ba ta ajiye girarta ba. Shi kenan kawai an ɗauke ta, babu wani bincike, babu medicals da za a yi, babu wani, shi kenan kawai daga amsa guda biyu da ta bayar. Menene mamaki kike yi ko kuma me? A'a, a'a, kawai dai na yi tunanin za a ce zan yi gwaje-gwaje na lafiya da sauran abubuwa kafin a ce an ɗauke ni. Ha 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 ha, gwaje-gwaje na lafiya ba ma buƙatar su. Ko da yake ni ne ba na buƙata. Ko da kamfanin yana buƙata, babu ruwanki da su. Ban gane ba, ba kamfanin kake wakilta ba? To, haka ne, kamfanin nake wakilta. Ko kuma za ki iya cewa ni ne kamfanin. Jin wannan cika baki nasa, sai kawai ta tuno a wajen da take. Nan ne hawa na ƙarshe, ofis mafi girma. Shin da gaske wannan shine Alhaji AY ɗin da ake faɗa? Ya san tunanin da take da kuma ganin kallon da take masa. Sunana Aliyu, Aliyu Yusuf AY. Wataƙila ki riga kin san sunan kamfaninmu ma tun daga shi kin zo. AY ɗin da yake jikin sunan ba wani ba ne ba, illa wannan ɗan ƙaramin mutumin da kuke tare da shi. Salima ta ma rasa me za ta yi. Ita ba abin ta yamutse fuska ba, ba abin ta miƙe ba, ba abin ta buɗe baki ba. Tabbas ta yi tunani tun da dai ta zo wannan ofis ɗin, to akwai yiwuwar da shi shugaban kamfanin gabaki ɗaya, CEO and founder ɗin take magana. To amma duk da haka ta ji maganganun suna fitowa daga bakinsa. Kama bar ta magana ya ce ya kira kansa da ɗan ƙaramin mutum. Tabbas ganinsa ma kawai wani abu ne wanda bata taɓa tsammani ba. Nawa ne ma'aikata da za su yi aiki su gama a kamfani, to amma kuma ƙololuwa wanda ya taɓa kamfanin ba su ma taɓa haɗuwa da shi ba. Ta yaya ba za ta yi tunanin cewa akwai wani abu ba, ita da ta zo ta haɗu da shi a ranar farko? Amma dai ina so ki sani yanayin aikin mu a nan yana da ɗan wahala.
Yawanci tun safe ake zuwa kuma ba a tafiya sai ƙarfe 5. Idan kina da wani uzuri sai ki gaya min tun yanzu na sani. Daɗin daɗawa, daga yau za ki fara aiki kuma daga yau za a fara biyan ki. Aikinmu muna biya ne duk bayan sati guda. Idan ma mutum yana da wani uzuri zai iya yin magana mu mayar masa da shi duk bayan kwana 4. Aliyu bai ba ta dama ta ci gaba da tunani ba, takarda ya zaro daga cikin durowar teburin da yake gabansa. Yana zaro takardar kawai miƙa mata, kamar dama ya riga ya gama shirya takardar, kawai jira yake yi ya gama jin maganganunta kafin ya bata. Saɓanin ƙatotuwar jibgin takardu da take tunanin za ta gani haɗe da sharaɗai na kamfanin, wannan takardar shafi 2 ce kawai. A jiki an rubuta ƙa'idojin kamfanin cikin yanayin nan da ake kira super summary, babu wani dogon bayani na ɓata lokaci. Tana karanta ƙa'idojin, bata ma san lokacin da ta fara haɗe gida ba. Ƙa'idojin sauƙinsu ya yi yawa, ko kaɗan ba haka ƙa'idojin kamfani suke ba. Duk da yake cewa bata taɓa applying ba, to amma kuma duk mutumin da yake tunanin zai yi application irin wannan yakan zauna ya ɗan yi bincike, ya ga yanayin abubuwan da zai iya samu. A ƙarshe ma abu guda ɗaya ne ya fi jan hankalinta a cikin ƙa'idojin wannan kamfanin, cewa daga yanzu har zuwa wata 3 ba ma a buƙatar sai ta yi wani abu banda dai kawai ta zo asibiti ta kuma koyi yanayin yadda ake aiki a kamfani. Additionally, duk da cewa yanzu kawai koyon aikin take yi, matakin da aka kira ta da suna internship, za ta zama kamar intern, sabuwar 'yan aiki wadda ake koyawa har tsawon wannan wata 3. To amma kuma duk da haka albashinta a kowane sati naira 300,000 ne, a wata za su ba ta 1.2 million. Banda haka daga ƙarshe ma an sa za ma ta iya zuwa ta negotiating ta gani idan tana ganin salary ɗin ya mata kaɗan za a iya ƙarawa. Kuma wai wannan banda kuɗin wasu allowance da take gani ga su nan kala-kala. Wani allowance ɗin ma ba ta san na menene ba. Daga can ƙasa akwai yanda aka sa za ta je ta rubuta ta sa hannu idan ta amince da waɗannan ƙa'idoji. Aliyun kawai kallon ta yake ba tare da ya motsa ba. Har yanzu dai yana nan a zaune bayansa a miƙe, idanuwansa a kafe a kanta. Me kike jira? Ko akwai wata dokar da bata yi miki ba? Tambayar kawai da ya mata kenan. Dukkanin tambayoyinsa suna zuwa ne a daidai lokacin da take niyyar ta faɗa cikin tunani. Kai ka ce tambayoyin nasa suna ƙoƙari ne su hana ta shiga dogon tunani. Kun tabbata za ku iya bin wannan ƙa'idojin a naku ɓangaren? Ina ganin kamar ban yi aikin da zan karɓi wannan salary ɗin a tsawon waɗannan watannin ba. Ko da jin haka sai kawai wani murmushi ya zo gefen bakinsa. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai. Dukkanin wani wanda muka ɗauka aiki muna so mu biya shi isasshen kuɗi wanda zai zamanto cewa daga zarar an gan shi an san cewa tare da mu yake aiki. Wannan kuɗin da aka sa miki dan dai har yanzu kina mataki na intern ne. Daga lokacin da kika yi gaba kika zama cikakkiyar ma'aikaciya, tabbas zai ƙaru. Ba ke ke kaɗai ba, dukkanin mutanen da suke aiki a tare da ni a matakin wannan kamfanin haka albashinsu yake. Saboda haka wannan ko kaɗan bana jin wata matsala ce. Ke dai kawai ki duba ki gani ragowar ƙa'idojin idan babu takura a ciki. Ko da yake tun da yake a wajena kika yi interview kuma ni ne na ɗauke ki, ko da daga baya kin ga wani abun bayan ma kin sa hannun za ki iya min magana kai tsaye sai mu gani. Jin waɗannan kalamai nasa da yanayin yadda komai da komai yake tafiya cikin tsananin sauƙi, sai kawai ta ajiyar zuciya. Shin haka duniya take yi wa kowa da sauƙi? Kwata-kwata ba a shan wahala, komai ka nema samu kake yi.
Tana da wayan da bai ci a ce ta yadda da hakan ba. To amma kuma dai ba ta so ta yi dogon tunani a kai. Bayan ɗan lokaci kawai murmushi ta masa, "Na gode." Ta kuma je can ƙasa inda ake sanya hannun ta ɗora hannunta a kai. Bayan ta gama signature ta miƙa masa takarda. Har ya karɓi takardar ne sai kawai ta ɗan ɗago kai. Ban tambaya ba, za ku bani hutu idan lokacin aurena ya matso? Ban sani ba, daga yaushe zuwa yaushe za ku iya bani hutu? Ban damu ba, lokacin da na tafi hutun za ku iya tsayar da albashin da kuke bani har zuwa lokacin da zan dawo. Jin haka sai Aliyu ya haɗe gira. Aure za ki yi? Yaushe kenan? Salima ta ɗan yi jim ganin yadda ya ɓata rai a lokaci na farko tun lokacin da suka haɗu. Ba ta damu ba, ta maza ta zura hannu a cikin jakarta da take kan cinyarta ta zaro kati ta kuma miƙa masa. Ga katin ɗaurin auren ma an riga an bugo. Ya ɗauki lokaci ba tare da ya miƙa hannu ya ɗauki katin ba. Daidai lokacin da ya fito da hannunsa yana niyyar zai ɗauki katin, ta lura cewa hannunsa har ɗan karkarwa yayi kaɗan kafin dai daga ƙarshe ya ɗauki katin ya ɗaga ya karanta. A lokacin ta lura fuskarsa wadda tun da suka zo suka fara wannan tattaunawa babu wani alamu na maiƙo balantana ma a ga na gumi a jiki. A lokacin ta lura akwai ɗan alamu na gumi. Sai dai kafin ma gumin ya kai ga fitowa, iskar da take kaɗawa a cikin ɗakin ta busar da shi. Me yasa zai damu da ya ga katin ɗaurin aure na? Damuwa ce ƙarara take bayyana a fuskarsa. To amma kuma abin da yake ba Salima mamaki shine bata san me yasa ba. Kawai girgiza kai tana ganin cewa wannan ba abu ne da ya dame ta ba. Dole dai tana buƙatar hutu. A kan ko wannan hutun idan suka ce ba za su ba ta ba, to tabbas za ta iya haƙura da wannan aiki. Dama dai tun can aiki ne da tana so, to amma kuma dai idan dai har zai iya cin karo da auren da take so ta yi a yanzu, to tabbas za ta iya haƙura da shi. Ba matsala, ba matsala. Sati ɗaya miki, kwana 4 kafin ɗaura auren da kuma kwana 3 bayan ɗaurin auren. Salima kawai buɗe baki ta. Ranka ya daɗe, sati ɗaya ya yi kaɗan gaskiya. Sati 2 nake so. Sati ɗaya kafin ɗaurin auren, sati ɗaya bayan ɗaurin aure. Kaga akwai tarurruka da za a yi, ga dinner, ga bridal shower, there are so many things. Gaskiya sati ɗaya ya yi kaɗan. Ya yi kaɗan. Kin ga fa sati ɗayan ma da zan baki baya cikin doka ta interns. Dukkanin wanda aka ɗauka a matsayin intern lokacin yana koya aiki, to dole ne sai ya zamanto cewa yana nan kullum. Domin ana ɗaukaka ne kamar a matsayin ɗalibi. Koyo za ka yi, kaga babu hutu. Kamar ɗan makaranta ne, ba zai ce yana so a bashi hutu ba a tsakiyar semester saboda zai yi aure. Sai dai kawai ko ya deferring ko kuma dai ya haƙura ya daina zuwa don kansa. Anya ko ba kya ganin sati 2 kamar yayi yawa? Ranka ya daɗe, ba zan iya yin ƙasa da sati 2 ba, amma a dai daure dai a bani sati 2 saboda gaskiya ba zan iya dawowa ƙasa da sati 2 ba. Ali kawai shiru yayi cikin tunani. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai. Gaskiya wannan sai na yi tunani a kai. Yanzu dai for now kawai ki zo ki fara yin aiki. Yanayin ƙwarewarki da na gani da yanayin yadda kike koyon aikin shine zai sa na gani yaya za a yi wajen baki hutun. Saɓanin yanzu da kin ga ba mu ma ga komai akan yadda kike aiki ba. Ba zai yiwu a fara zancen hutu ba kafin ma mutum ya fara aiki. Ba matsala, na yadda. Zuwa lokacin da na yi aikin na kamar sati ɗaya, kwana 7, 10, Sai a duba yanayin bani hutu. Da wannan dai su biyun suka kammala wannan tattaunawa da suke yi. Bayan ya sallame ta, tasowa ta yi. Yadda ta shiga haka ta fito. Har ta hango yanayin wahalar da za ta sha wajen bin matattakala har ta sauko ta fito daga cikin wannan gini. Kawai sai ta tuna, to a lokacin da ta zo ba ta matattakala ta biyu ba, ba kamar makarantarsu ba ne da kullum za ta je wata ran a ce lifta ba wuta ba za ta yi aiki ba. Kai tsaye ta tafi ta je ta shiga lifta. Kafin ka ce mai wannan ta fito daga cikin kamfanin, ta kalli agogo, tuni ƙarfe 12 na rana. Kwatsam sai ta tuna, to ai ya ce mata yau za ta fara aiki. Shin an fasa aikin ne ko kuma da ita ce ta garaje ba ta tambaya ina za ta je ta aikin ba? Bayan da lokaci ta juya ta sake kallon dogon ginin, ta tabbatar da cewa ba fa za ta iya komawa ba. Kawai za ta yi kamar ba ta ji ba, gobe sai ta fara zuwa. Sai ta ƙara tunawa, to ai gobe ma bata tambayi yaushe ne za ta zo aikin ba. A jikin takardar babu lokacin zuwa aikin, sai dai kawai abin da ya gaya mata daga baki cewa suna kaiwa 4, 5 ba su tashi ba. Shin sai azahar ake fara aikin kenan? Ta ƙarasa bakin titi ta fara ƙoƙarin tsayar da mota ko adaidaita sahu da za ta kai ta gida. Tana so ta je gida ta bayyana wa mahaifiyarta wannan kyakkyawan labari da ta samu yau. Abin mamaki, har bayan minti 10 tana tsaye babu wani wanda ya tsaya zai ɗauke ta. Sau ɗaya ne wani mai adaidaita sahu ya zo wucewa, babu fasinja a ciki, to amma ya girgiza mata kai cewa gyara zai je. Ta daɗe a wajen ba ta ga kowa ba. Ta yi mamaki, wannan titi ne babba wanda motoci suke wucewa. Babu yadda a ce ka yi minti 10 to amma baka ga kowa ba. Kafin ka ce mai wannan ta kai minti 30 tana jira. Babu wani wanda ya zo ya wuce, balantana ma ta ga wanda zai ɗauke ta. Ta lissafa idan ta ce za ta tafi da ƙafa waje ne mai tsayin gaske, ba ma za ta iya ba. Bayan ɗan lokaci ta nemi waje ta zauna. Wataƙila wani abu ne yake faruwa daga can da aka tare titin. Amma dai ta san kuma menene, babu yadda ai titi babba kamar wannan a ce an tsare shi. Tun da yake bayan ma bace ba ko dare, za ta iya ci gaba da jira. Kawai waya ta ɗauko ta kira gida ta bayyana musu halin da ake ciki. Tana jiyo muryar mahaifiyarta tana dariya tana shewa. Tana kiran mahaifin nasu tana sanar da shi wannan abu na farin ciki da ya faru. Dadi, ka zo, ‘yarka ta samu nasara kamar yadda ta saba. Tana jiyo muryar mahaifiyarta tana gaya wa mahaifin nata. Kawai girgiza kai ta murmushi kafin ta kashe waya. Bayan ɗan lokaci lalubawa ta a cikin favorites ɗinta number 1. Ta lalubo lamba. A jikin sunan lambar ba a yi rubutu an sa suna ba. Kawai emojis ne kala-kala, kowanne a ciki yana ɗauke da alamar zuciya. Bayan ɗan lokaci ta danna lamba. Kafin ma ta danna sai da alamu na gumi ya bayyana akan ɗan yatsun. Kai ka ce kiran wannan lamba sai da ya ɗauki dukkanin ƙarfinta. Ringin guda ɗaya ta hasali guda ɗayan ma bata ƙarasa ba kafin da ya ɗaga. Muryar namiji ce mai cike da kwarjini ta fito ta cikin waya. Yaya, an samu nasara? Ba a samu ba, ba wata nasara da aka samu bayan baka kira ni ba. Har sai da na gaji da jira na kira ka tukun sannan za ka ce an samu nasara? Ni ba a samu ba, babu ma abin da zan gaya ma, ni ban ma san me yasa na kira ka ba. Dakata, ai duk bata kai ga haka ba. Ni ma ɗin ina niyyar kiranki. Sauran ƙirs ma na kira kawai sai na ga kiranki a yau. Ba wani nan dama kullum haka kake cewa. Ha, yaushe rabon da na faɗa haka? Na tabbatar da cewa tun 5 ga wancan watan da ya wuce ban faɗa haka ba. Har rubutawa nake saboda na san yaushe ne zan ƙara faɗa. Amma gashi kina cewa wai yaushe rabon da na faɗa haka. Wani ma sai ya tunanin kullum sai na faɗa. Yanzu dai tsaya tsaya tsaya. An samu nasara ko ba a samu nasara ba? Dan bayan fa ba su ɗauke ki ba fa yanzu ban ƙi in ɗauko mota ba cike da sojoji mu zo mu baje kamfanin.
Menene ba AY Conglomerate ba ne? Kawai ki faɗi umarninki, shi za a bi. Ai kuwa haka za a yi. Ta ɗanyi ƙasa ƙasa da murya, ta waiwaya baya ta tabbatar babu wanda yake kallonta. Da ko motocin sojojin nan. Marmaza ku zo, ina jiran ku, ba ma zan bar wajen nan ba sai kun zo. Mu haɗu a karatu na gaba.